Inna lillahi, G-Fresh ya fara bidiyo ba riga. Ruky Jibiya ta caccaki masu auren zaurawa su raba su da 'ya'yansu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gogon naku fa Kano State Material, angon Saida Sadiya Haruna Ada, jiki dun madara, ya fara bidiyo ba tare da riga a jikinsa ba. A halin yanzu dai G-Fresh Kano State Material an ga wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda yake cewa lalle baya tsoron lemon tsami da kuma sauran kayan tsami da kuma su yakuwa da alayyaho, duk zai iya cinyewa. Lalle wannan bidiyo da ɗumi-ɗuminsa ya fita ne inda aka ga rashin ɗa'a da kuma rashin kamun kai, inda a comment section aka dinga zagin shi G-Fresh saboda irin wannan baɗakala da ya afka na rashin saka riga kan bidiyo. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A matsayina na Deli mai shan roci, duk wani namiji ana son kullum every 24 hours ya dinga fitar da gumi daga exercise. Dole sai ka motsa jiki. Ya na ji wasu suna cewa wai lemon tsami yana kashe hehehe, yana kashe huhuhu, yana kashe ruru. Ya mana me faru? To ni a matsayina na Deli mai shan roci, G Fresh Alamin Kano State Material, yau jiki din milik. Yauwa, dole ne kowane namiji ya dinga fitar da gumi. Yauwa, ya dinga fitar da gumi every 24 hours. Yauwa, yanzu na je exercise ne, na dawo, da na dawo sai na ji hi hi ha ha. Eh mana, me faru? To wannan lafiya na da mugun tsada a Najeriya. Lafiya na da mugun tsada a Najeriya. Ku kula, makiyana da masoyana da kowa da kowa ma. Eh mana, duk wani mai son jiki din madara, kun san ni zan gaya muku gaskiya, zan gaya muku ya za ka yi ka ji daɗin rayuwarka. Lafiya tsada ne da ita a Najeriya nan, saboda Najeriya nan a cikin ya mana me faru? So wannan maganan gaskiya kenan, maganan gaskiya kenan. Wanda suke cewa lemon tsami na kashe waye waye nan, no, lemon tsami yana aiki. Ku tambayi duk wani likita da yake duniya, daga nan har New York City, likita zai gaya muku wannan abin da na faɗa, cewa lemon tsami yana gyara jiki ne, lemon tsami yana wanke mafitsara, lemon tsami yana gyara ciki, lemon tsami yana gyara wanke hanta. So ku concentrating akan shan lemon tsami at least dai ɗaya a rana, ƙwaya ɗaya a rana. Don't take it too much, it's gonna be worse, okay? It's gonna be worse. Don't take it too much. So shine magana. Wannan wazi ne daga bakin G Fresh Alamin Kano State Material, jiki dil da mai shan. Ku daina shan siga, saboda siga shi yake kashe duk wannan waye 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 din. Ni ba wai tallan magani nake muku ba, ina muku magana ne akan kiwon lafiya. Yawwa, ku dinga shan zuma, ku dai, yawwa, ka dinga sayan original zuma. In ka sayi original zuma, sai ka dinga shan shayin ka da ita. Duk wani abu da zaka sha wanda ya zama dole sai ka sa siga, sai ka sa zuma. Zumar amma fa akwai macuta wanda suke dafa siga fa su dinga muku burawa ba. Lemon tsami kuma at least ƙwaya ɗaya, ko mace ko namiji, yana da kyau. Mace ma za su ce wai hey, ai lemon tsami rage ƙarfin sha. Ka talla gafara can. Ki dinga shan guda ɗaya, zai yana da matuƙar muhimmanci. Ni ba na son harkar rashin wayewa da ƙarancin research. Wannan research ne ya nuna wannan maganar da nake gaya muku ba. Ba wai kullum ku ta ɗirkar man power, man menene, man ashawo, man.
Wai idan 'yan matan arewa sun tsaya yi muku girman kai, wai ta canza tsari mana. Ku bar ƙasar ba.
Shege senior man, ashe kana da wayo, kai ma kana da hankali. A yau ka faɗi magana mai kyau. Amma don ubanka senior man, kai ma wace ce za ta aure ka ma a arewa? Wace ce za ta aure ka? Kana da sola ne, senior man? Kana da sola ne a gidanku ko a gidanka ne? Kana ma da gida? Ko kuma kana fama da muhuci ne? Sauro ɗan mura uban nan kai yanzu. Sauro, sauro. Senior man, kana da 24 hours wuta? Ba a ɗauke wuta a inda kake? Ba a ɗauke wuta a inda kake? Inda kika san namiji ba zai iya haɗa miki sola ba a shekarar nan, kada ki aure shi. Ni ne na baki shawara. In namiji ba shi da kuɗin da zai sai miki madara mai kyau, ki sha madara ta ruwa da ta gari. Namiji ba shi da kuɗin shiga abbatuwa, me amfanin shi? Me amfanin wannan namijin? Senior man, na ga alama akwai cizon sauro a jikinka. Amma fa mutumi na, ka faɗi gaskiya yau. Shege senior man, ka burge ni wallahi. Senior man, gidanka akwai wuta? Akwai sola? Zo ka gani. Shege senior man. Ka gani 24 hours light ba? Ina gaya maka 24 hours. Kaga wannan AC ce mai zaman kanta ta saman nan. Sai dai ka ji ƙasan ruwa-ruwanka suna ba ruwanka da sauro fa. Ni ina shan lemon tsami kuma a harka alayyahu ba da sauƙi.
A harkar alayyahu ba da sauƙi, me faru? Eh mana, dankalin Turawa. Kano State Material Jeffrey Charlemagne jiki da Milik. A halin yanzu na dawo daga exercise, ina nan ina ta gumi, ina ta gumi, ina ta gumi, ina ta gumi, ina ta
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Ruky Jibiya ta caccaki masu auren zaurawa su raba su da 'ya'yan da suka haifa. Lalle Ruky Jibiya ta yi alawadai da wasu mutanenmu wanda suke bin zaurawa 'yan shiloli, wato wanda ba su wuce shekara 27 zuwa 35 ba. Lalle Ruky Jibiya ta yi alawadai da waɗannan mutane ne sakamakon daga sun zo bini-bini aka yi aure, sai kuma su ce su fa in har za a yi aure to ba za su riƙe wa wannan bazawara 'ya'yanta ba. To lalle wannan topic, ko kuma mu ce wannan abun da ita Ruky Jibiya ta ɗauko domin tattaunawa a kai, lalle ya jawo rikici, domin kuwa a comment section ɗinta gurin tsokaci jama'a da dama sun caccake ta, inda suka ce lalle abun da ta faɗa ba daidai ba ne. To masu sauraro, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku, sai ku yi sharhi ku gaya mana mu ma a comment section, shin abin da Ruky Jibiya ta yi daidai ne ko ba daidai ba ne? Ga faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
Sannan ku mazan nan da ku nake. Kun ga mace bazawara, ƙilan ƴar ƙarama ko ɗan acan acan da ɗan kyanta da waye, kun zo kun manne mata, kun liƙe mata. Mu aurenki muke son mu yi, kaza kaza kaza, ki kai mu gida and all. An tafi an je an kai ka gida. Bayan ta faɗa maka ta ce tana da yara, sai ka zo magana aure ta kan kama, sai ka ce kai ba za ka riƙe yara ba. Ita kaɗai kake so. Abin haushin shine idan ta ce ba ta yi ita sai inda yaranta, sai kuma gida a saka ta gaba. Ki ajiye su mana ai da gidan ubansu. Idan an kai su gidan ubansu, an san yadda za su yi. An san abin da zai same su a gidan ubansu. Yara 'yan ƙanana sai a ɗauke su a mayar da su gidan ubansu. Kai da kake kirarin cewa kana son uwarsu, ba za ka iya riƙe su ba? Idan kuma kai ne matarka ta mutu ko kuma ka rabu da matarka, idan aka ce ta riƙe yaranka, ta ce ita ba za ta riƙe ba, sai kuma ya zo ya zama topic of discussion. Amma saboda kawai ita mace ita ce ba ta da zaɓi, ba ta da wani gata, sai a ce a'a. Ka zo ka samu bazawara, kilan she is 26, 27, 28, 29, 30, 31 har zuwa 35. She is young. Wasu sa'o'inta ma ba su yi auren farko ba. Kuma yaran mata idan suka haihu, abin da suke so shine su rayu da yaransu. Amma sai ka ce kai ba za ka riƙe yara ba. Idan kuma ta ƙi ta yi aure, sai a ce kin ƙi ki yi aure. Kun san pain ɗin raba uwa da ɗanta? Kun san pain ɗin raba uwa da ɗanta? Wallahi na sha faɗa in ce ni da araba da yara na gwara na mutu. Wallahi na sha faɗa. Because na san irin yadda pain ɗin raba uwa da ɗanta yake. Amma sai ku ce wai ku ba za ku auri mace da 'ya'ya ba. Sai dai in yara su tafi gidan babansu. Ko da wahala za su sha a gidan babansu. In kai kwanciyar hankali kake so da natsuwa, ai dama uwa kamata yayi ka ɗauke ta da ita da yaranta. Sai kuma mace ta ce ba za ta zauna ba, sai kuma a ce ai ita laifinta ne. Idan kuma 'ya'yanka ta ce ba za ta riƙe ba, sai a ce ai ita laifinta ne. Dan me yasa ba za ta riƙe maka 'ya'ya ba? Suna da wani waje wanda za su tafi wanda ya wuce gidanka? Baka ma ko ganin cewa idan ka riƙe wannan yaron ka yi training ɗinsa, baka san wanda zai taimake ka ba. Sai ka ce kai ba za ka riƙe ba. Don kuma mace ta ce ba za ta yi aure ba, sai society ya ga laifinta. Me ya laifin uwa don ta ce ba za ta yi aure ba, za ta zauna da yaranta su zama mutane? Kun san abin da yara suke going through yanzu a gaban idon iyayensu ma, balantana ka zubar da yaranka ka tafi ka bar su. Sai idan mutum ya yi magana sai a ce me ya hana ka ka zauna gidan ubansu? Ka san abin da ya koro ta daga gidan uban nasu? Me yasa da aka halatta aure aka halatta saki? Ba saboda idan akwai shiga haƙƙi ba? Kuma ma shi aure ai rai ne da shi. Idan Allah ya yi ranar da zai ƙare, wallahi ba wanda ya isa ya ƙara masa ko sakan ɗaya, sai ya ƙare. Ya kamata ku canza wallahi. Kuna da son kai. Kai. Ki cire ki ƙara. Kuna da son, a'a, son kai. Wallahi duk namijin da ba zai so ni da ni da yarana ba, to ba shi da amfani guri na, gwara ya zauna. Kamar yadda kai ma idan zaka haifi yara 100, wallahi zan iya riƙe maka su. To haka ni ma idan ba za ka riƙe min yara ba, ba ni da wani amfanin da zan yi da kai. Gwara ma ka zauna inda kake. Kai wallahi ni idan fa aka ishe ni da maganar auren nan, na rantse da Allah zan zauna har lokacin da yarana za su girma. Idan suka tafi gidan miji, ni ma na yi nawa auren.
Ƙila lokacin da zan yi wa babbar 'yata aure, har san da za ta yi aure ƙilan shekara ta 35 ko da shida. Me zan je na yi gidan auren idan yara na ba su da nutsuwa da kwanciyar hankali? Kuma sannan sai ku dinga ganin laifinmu. Saboda kawai an faɗa muku yaran daga sama suke faɗowa, ba mu san wahalar su ba.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa BG Fresh Kano State Material ya fara yin bidiyo ba riga a halin yanzu, inda aka ga wani bidiyon sa yana ta trending a social media, inda ya ce ya je gurin motsa jiki, wanda hakan ya saka ya cire riga, sannan kuma ya kamata mutane su dinga fidda gumi domin gumi kuwa cuta ne. Eh dai an yadda da abin da ya faɗa, sai dai abu ɗaya da aka gan shi babu riga, wanda hakan ne ya jawo aka yi ta masa raddi da kuma cece kuce. Kana kuma kun ji cewa Ruky Jibiya ta caccaki masu auren zaurawa su raba su da 'ya'yansu, inda ta ce lalle maso uwa ya so ɗanta, sannan kuma abin da waɗannan suka aikata ba daidai ba ne. Lalle ya kamata in za ka auri mutum ka so shi da wani nasa da sauransu. Sai dai kuma ya jawo tsokaci da Ruky Jibiya ta sha zagi a hannun wasu, kun san ɗan adam ba a iya masa. To masu sauraro, ana muka karkare shirin gaba ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.